Yau muhimmiyar rana ce gaskiya, 9 da 10 ga wata na wannan wata na Almuharram. Almuharram yana daga cikin watanni masu daraja wanda Alkur'ani ya yi bayani a kansu game da abubuwan da ke ciki masu muhimmancin gaske gaske a addinin Musulunci. Shi sa wannan rana yau al'ummar musulmi waɗanda suke da dama sun tashi da azumi na azumin Ashura.
Tasu'a. Ashura.
Yawwa, na 9 ga wata.
9 ga wata.
Manzon sama lokacin da ya zo Madina ya tarar da ainihin Yahudawa suna azumi na Ashura na 9 ga wata kenan na Almuharram. Shine sai ke tambaya yake cewa me yasa suke wannan azumin? Sai ake gaya masa ai cewar suna wannan azumi ne saboda suna farin ciki da nuna farin ciki ga Ubangiji da gode masa akan kuɓutar da Annabi Musa da Allah subhanahu wa ta'ala yayi daga hannun Fir'auna da kuma al'ummarsa. Aka halakar da Fir'auna, aka kuɓutar da Annabi Musa da al'ummarsa. Sai ce to ai mu ne biha haƙƙi mu musulmi, mu ne muka fi kusa da Annabi Musa, mu ne muke da Annabi Musa, mu ne masu Annabi Musa. Saboda kan manzo Allah sallallahu alaihi ya ce daga yanzu musulmi su azumci wannan wata na Ashura, ba farilla ba ne amma nafila ne. Amma yana da matuƙar muhimmanci. Shine ce to shekara mai zuwa kuma za mu yi na Ashura kuma mu yi washe gari na Tasu'a, saboda mu bambanta kanmu da Yahudawa. Ya kar zamanto mun yi kamanceceniya da ibada da Yahudawa. Shine ake sa Annabi sallallahu alaihi ake azumin Ashura da kuma 10 ga wata da Tasu'a. Idan mutum bai sami na 9 ga wata ba, ya iya yi na 10 ga wata din. In ya samu hali kuma ya yi na 11 ga wata, domin dai a bambanta tsakanin mu da Yahuda din da sauransu. Azumi ne mai falala. Duk abin da manzo Allah sallama ya ce a yi, to gaskiya kada mu wasa da shi. Kuma falalarsa shi azumi, musamman irin wannan azumin, shi ma azumi ne da za ka sami Ubangiji ya fi maka kurakuranka da laifukanka na shekarar da ta gabata. To kaga ba ƙaramin bajin ba abin nan ba ne, babban abu ba ne a ce an yafe maka laifuffukanka na shekara guda, ba ƙaramin abu ba ne. Muna fatan Allah ya ba mu ladan abin, kuma Ubangiji Allah ya ba mu ikon yi.
Amin.
Waɗanda ba su ɗauka yau ba, gobe su ɗauka. Allah ya samu dace.
Amin ya rabbi, amin amin. To bari mu fara da labarin da yake cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aika majalisar dattawa ƙudurin dokar gyaran kundin tsarin mulki da ke neman kafa 'yan sandan jihohi, wanda shugaban majalisar dattawan Godswill Akpabio ne sanar da hakan a zaman majalisar na ranar Talata, inda ya ce sanatocin za su fara duba ƙudurin a yau Laraba.
Wato dama dai wannan batu na 'yan sandan jihohi an daɗe ana ta faman tattaunawa a kansa. Kuma ga dukkanin alamu da gwamnoni da mai girma shugaban ƙasa sun magana ta zo ɗaya, suna son a yi wannan 'yan sandan jihohi. Sai dai kawai mu yi fatan cewar za a ɗau mataki na ɗaukar mataki a cikin dokar da za ta kafa 'yan sandan jihohi, a sa abubuwa da za su kawo wato ci gaban abin, da za su rage matsalolin da ake fuskanta. Masana harkokin tsaro sun yi bayanai dalla-dalla, Hajiya Binta, dangane da illolin 'yan sandan jihohi. Akwai amfaninsu, akwai illolinsu. Wasu daga cikin amfaninsu shine al'ummar kowace jiha ita ta san matsalar jiharta, ita ta san lungu da saƙo na jihar nan, sannan ita take mu'amala da mutanenta kuma ta san me yake damun mutanenta na harkar tsaro.
Sosai.
Kaga wannan zai ba da dama a taimaka 'yan sanda wajen ganin an magance wasu matsalolin na tsaro, musamman tun da dama 'yan sanda sun yi kaɗan, ba sa isar, ba sa wadata wajen gudanar da harkar tsaro gaba ɗayanta. To illolinta kuma shine amfani da ita ba daidai ba, musamman a lokaci na siyasa, musamman lokaci na yadda jam'iyyar APC ta mamaye ko ina.
Na siyasa,
Tsoron da masana tsaro suke kada 'yan siyasa, gwamnoni su amfani da 'yan sandan jihohi su takurawa 'yan adawa.
'yan sandan
To wannan shine, ko kuma a takura wani mutum wanda ake ganin cewar kamar ya zama barazana ga gwamnati ko ga wani mutum, a yi amfani da su ba daidai ba. Muna fatan duka abin nan za a ɗau mataki kamar yadda ya kamata, musamman mataki ya Binta, ya zamanto 'yan sanda da muke da su na Najeriya suna da wuka da nama, suna da abin faɗa akan 'yan sandan jihohi, suna da dama kuma a ce horonsu yana hannun 'yan sandan ƙasa baki ɗaya. Kula da su da kuma duba ayyukansu yana hannun 'yan sandan Najeriya gaba ɗaya. Don aka yi wannan, watakila da sauran shawarwarin da masana suka bayar, zai ba da dama gaskiya a rage matsalolin da ake ganin ana za a fuskanta sakamakon fito da wannan sabuwar doka da za a yi ta 'yan sandan jihohi. Idan aka ce an yi abun kara zube, aka bar shi a haka, to gaskiya zai ba da matsala, gaskiya zai ba da wahala sosai.
Muna fatan ya zama alkhairi ga Najeriya, ga al'ummar Najeriya, kuma Allah ya sa ya zamanto zai taimaka wajen rage wannan matsalolin tsaro da muke da shi. Kada a amfani da shi. Muna kira ga gwamnoni, don Allah don Annabi a sa Najeriya a gaba. Kada a sa son zuciya da siyasa a cikin harkar nan.
Gaskiya.
Yadda aka sa harkar tsaro, aka sa siyasa a harkar tsaro, bai kamata ita harkar da ta shafi 'yan sandan jihohin nan shi ma a sa siyasa a cikin ta ba.
Wallahi kuwa.
Wajen ɗaukar ma'aikatan, wajen ɗaukar 'yan sandan, kada a ce sai 'yan siyasa, sai 'yan jam'iyya A ko 'yan jam'iyya B. Ya zamanto duk wanda ya cancanta, yake da abin da ya kamata a ɗauke shi, a ɗauke shi.
Ƙwarai da
Kuma kula da ayyukansu, a sa ido akan ayyukansu, a ba su horo kamar yadda ya kamata, da horo na karatu da horo na aiki a aikace, yadda abinan dalilan da suka sa a kafa su za su yi amfani da a cimma burin da aka sanya a gaba.
Haka.
Allah ya datar da mu.
Amin, amin. To labarin na biyu ma dai ka riga ka shigar da shi ciki, tun da su ne ma suka yi a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyara domin a ba su ƙarin iko wajen jagoranta da kuma daidaita harkokin tsaro a jihohinsu.
To, ni ina ganin, wato kin gane wannan harka ta tsaro, ni ina ganin magana gyaran kundin tsarin mulki ko ba gyara ba.
Su gwamnonin. Suna so a shigar da shi cikin kundin tsarin mulki, to amma kamar yadda ka faɗa, su gwamnonin, a gwamnonin su ne suke so a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyara domin a ba su dama.
Wanne? Su harkar 'yan sanda? To harkar tsaro. To ai harkar tsaro, bari ki ji. Ai Ai ko ba a shigar ba, dama an faɗi cewa duk gwamna shine chief security officer na jihar, shine babban mai kula da harkokin tsaro na jiharsa, shine mai wuka da nama, shine mai yin abin da ya ga dama a jiharsa akan tsaro.
Shine.
Kuma an ba su dama, ko nawa za a kashe akan tsaro ba mai ce makala. Yau in za a kwashe dukiyar jihar gaba ɗaya ka ce ka kula da harkar tsaro, to ya rage naka kai da Ubangiji. Ka yi, in baka yi ba ya rage naka, amma ba wanda zai ce maka kala ko ta tafi ta sauka abin nan, ko ya me kake ciki game da harkar tsaron nan. To kaga ban san irin dama da ake so a ba su ba, amma ni ina ganin bai kamata gwamnatin tarayya ta sarayar da harkar tsaro daga hannunta gaba ɗaya ya koma gwamnatin hannun
Gaskiya a ce ma an shigar da shi cikin kundin tsarin mulkin
Yawwa, ko da za a shigar, ya kamata a ba su damar da zai zamanto an raba, a ba gwamnatin tarayya kashi 60 ko kashi 70.
Ya zama na su dai suke dai da wuka da nama suke
suna da wuka da nama kamar yadda suke din haka. Amma kada a ce ka cokan za a ɗau harkar tsaro a ba gwamnoni. Idan aka bayar, gaskiya akwai matsala. Yanzu ma kin ga muna son matsaloli.
A'a, ba kaɗan ba.
Yanzu ki duba yanzu gwamnonin nan suna da kuɗi a hannunsu, amma abubuwa da yawa da ke gani yake faruwa kamar an sun zuba ido ba sa komai akai.
Yana faruwa.
Ya kamata a ce ana wani abu akan wasu abubuwan da yawa haka tsaron nan.
Kaga sai a ce ai wannan aiki ne na gwamnatin tarayya, gwamnatin tarayya ce ta kamata a yi.
Ta yi. To kamata a haɗa kai. Harkar tsaro ta ƙasa, harkar tsaro ta jihohi abu ne da ya kamata ya ɗora a wuyan gwamnatin tarayya.
To ko kuma suna gani cewa saboda gwamnatin tarayya kamar ta gaza ne.
To su ma sun gaza din Hajiya Binta.
ganin su ba.
Domin bari mu gani, idan zancen ake so a yi misali, yanzu jihohin, gwamnonin jihohin nan sun fi damuwa da maganar zaɓukan 2027. Ba na mantawa, sun fi damuwa da mallakar kuɗi ko kuma a turo musu kuɗi kai tsaye daga tarayya. Sun fi damuwa da wannan akan maganar tsaron jihohinsu. Shekarun watannin baya da su gabata, lokacin da aka zo aka yi dokar ƙananan hukumomi, kotun koli ta yanke hukunci cewa a mayarwa da ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye, a basu kuɗaɗen su, a basu yancin cin gashin kansu. Gwamnonin nan saboda sun ga abin ya shafe su, za a daina ba su kuɗaɗen ƙananan hukumomi ta hannunsu, sai suka haɗa kai gaba ɗayan su, babu wata ba wani jam'iyya A ko B, aka haɗa kai tsakanin jam'iyyar PDP da APC da waye, aka haɗu aka tafi gun shugaban ƙasa. Suka nemi lalle kan shugaban ƙasa ya tsahirta musu akan wannan doka, kada a aiwatar da ita a yanzu, a bari tukuna, domin suna ganin cewar idan aka yi haka suna zaton harkoki za su dan lalace musu na tsaro da waye da sauransu. Shugaban ƙasa ya yi amfani da wannan a matsayin kan gindi, ya ba su dama, aka zo har yanzu nan dokan nan ta da aka zartar, kotun koli, kotun Allah ya isa, har yanzu hukuncin da ta yanke akan ƙananan hukumomi ba abin sa.
Ba ina shiru kake ji an shuka dusa.
Ƙungiyar Algon da ƙungiyoyi na ƙananan hukumomi na ligi sun yi maganganu, sun yi surutai, sun yi waye akan a aiwatar da wannan hukunci, ba a aiwatar ba. Saboda gwamnati son zuciyarsu da kuma son zuciyar shi ma shugaban ƙasa din.
Shiru kake ji.
To kaga idan har za su zo akan son zuciyarsu su yi wannan abin, ya kamata a ce harkar tsaro ma na sha faɗa, su haɗa kai su zo su samu shugaban ƙasa, musamman gwamnonin arewacin Najeriya, musamman arewacin nan na arewa maso yammacin Najeriya, nan jihohin nan guda bakwai, Kaduna, Sokoto da sauransu, su haɗa kai zai samu shugaban ƙasa. Ma'alin shugaban ƙasa, harkar nan ta tsaro fa ta fi ƙarfin mu, ya kamata a ɗau mataki a kai, lallai a sanya da za a yi maganin tsaron nan. Amma bai kamata a to shikenan suka bari su kawai a ba su dama.
Ƙananan hukumomi su ci gaba da zama a ƙarƙashin su. Idan kuɗi ya zo a turo musu, a gwamnoni za a turo sai abin da suka ga dama za su san wa ƙananan hukumomi da sauransu. To kin ga wannan abubuwa akwai son zuciya a ciki.
Ba kaɗan ba.
Idan a ƙarshe aka ce za a sake ƙara gwamnoni dama da iko a kundin tsarin mulkin Najeriya gaba da harkokin tsaron nan, to idan aka ce za a yi haka, to gaskiya ina tsoron za a haifi ɗan da bashi da idanu.
A dai ba su wani abin, amma ya zama gwamnatin tarayya tana da ƙarfi a kai.
A ba su wani kaso, yawa tarayya ita ma ta riƙe wani kaso, amma kada a ba su tsaron nan kacokan. Tsaron ƙasa ba a hannun gwamnoni ke ba, a hannun shugaban ƙasa yake. Shine mai sojoji, waɗanda sojojin nan su suke yaƙi da mutanen nan. Su ne shugaban ƙasa ne mai 'yan sanda, mobile 'yan sanda. 'Yan sandan ina barin gaya miki, wannan 'yan sandan jihar da za a yi, wallahi ba za su iya yaƙar 'yan ta'addan nan ba, sai dai a hankali a hankali in sun samu horo. Sojojin Najeriya da muke da jami'an tsaron mu, su suke da horo da jajircewa da za su tsaya su yi aikin nan. Dan sanda za a kafa shi a yanzu, ina ya samu horon da zai je wannan aiki? Ina ya samu ƙwarewa da zai je wannan aiki? Amma tsari na 'yan sanda da sojojin nan ya daɗe a tsarin nan saboda shekara tun da aka samu 'yancin mulkin Najeriya. Tun kafin a samu 'yancin mulkin Najeriya akwai tsarin mulki na rundunar 'yan sandan Najeriya, akwai sojojin Najeriya. Amma a yanzu a wata ɗaya, wata biyu ka kafa 'yan sanda, ka ce za ka tura su daji su je su yaƙi da 'yan ta'adda. Ai ba zai yiwu ba.
Su ma kansu sojojin ana nan ana fama da su.
To ana fama da su.
Ta wani bidiyo da na gani da suka kwato wata mata da 'ya'yanta daga 'yan ƙungiyar ISWAP.
ISWAP.
A sojojin, na ga bidiyon yana na yau aka fassa da kuma Hausa suke yi sosai, su ma kansu sojojin sun yi ƙoƙari sosai gaskiya.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne, na ga shi ma. Ƙwarai kuwa. So, saboda haka kaga irin wani aikin bai kamata a ce mu yanzu matsalar mu shine 'yan Boko Haram, 'yan fashin daji, su suka fi damu mu yanzu da wannan 'yan ta'adda.
Wallahi tallahi. Haba, ba ƙarama
Aiki ne da ya rata a wuyan sojojin Najeriya.
Sosai.
Aiki ne da ya kamata ya rata a wuyan 'yan sandan Najeriya. Jajirtattu da muka san suna da aiki, maganar kayan aiki ya kamata a yi, ba maganar wani abu da wai sauransu, wai a bani kundin tsarin mulki a sani a ciki. A'a, kayan aiki, makamai na zamani, wanda a yanzu an hakikance cewa makaman da 'yan sanda da 'yan ta'adda suke amfani da shi, sojojinmu ba su amfani da shi. Kaga akwai abun kunya a cikinsa. Saboda haka lalle akwai abun a duba, kada a zo a garin gyaran gira a rasa idanu. A duba wajen wannan tsarin gwamnonin nan, suna da manufofinsu na daban. Siyasa ake sawa a komai a harkar gwamnonin nan. Siyasa suke sawa, ba sa tsayawa su yi mutane abin da ya kamata su yi.
Kaga da yake maganar tsaro muke yi, bari in tsallaka in ɗauko labarin da shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Boko Besse da ke jihar Kebbi, kaga shi ma Allah ya masa rasuwa. Ina dattijan nan biyu, mun kawo labarin ɗaya a nan wanda suna ta roƙo, ɗaya rasu, to shi ma ɗayan jiya ya rasu a jiya.
Eh, haka ne. Haka ne, ɗaya rasu, daga baya shi ma ɗayan ya To ai tunda kaga an yi sakaci, an yi watsi da su.
Dattijai irin wa'annan.
An yi watsi da su duk da irin gudunmawa da suka ba al'umma.
Wallahi tallahi.
Aka yi watsi da su, ba abin da aka yi aje a karɓo su ba ai ba. Shi yasa nake cewa harkar nan akwai magana a cikin harkar nan. Idan har za a yi haɗa kuɗi a je a kwato, gwamnati ta a je a karɓo wani, wani kuma ya zauna har ya mutu a cikin a gurin 'yan ta'addan nan, gaskiya akwai gyara, akwai lauje a cikin naɗi. Bai kamata a ce haka ake tafiya da al'amuran nan ba. Ya kamata a ce idan in za a yi sulhu,
Wallahi abin tausayi dai, ga su dattijai dukkaninsu dattijai, na san waɗanda suka yi garkuwa da su gabaki ɗayan su ɗaiɗaikun su ne wanda ba jikoki ba ne ba.
Sai dai jikoki ma ai.
Sai dai jikoki, ba 'ya'ya ba, tunda yara ne ƙanana.
Sai dai jikoki. Sun yi roƙo, sun yi roƙo. Rabe, Janar Rabe ya yi roƙo, ya yi roƙo da matarsa. Ba a ji an karɓo matar ba sai da aka kashe Rabe. To waɗannan bayan Allah su ma sai da aka kashe su. Ba na manta sarkin Gobir, abin da ya faru kenan shi ma.
To ga su nan su ma sun tafi.
Babu irin roƙon da bi ba. Mai martaba sarki, sarki first class emir, mai sarki mai wukar yanka, sarki mai daraja ta ɗaya, amma babu abin da bai ba a kwato shi ba a karɓo shi ba.
Daraja ta Kaga Jariri bai tsira ba.
Ƙwarai kuwa.
Matashi bai tsira ba, dattijan ba su tsira ba, su kansu tsofaffin ba su tsira ba. Kamata tura ma manyan masu mukamai waɗannan da ake ganin su kamar talakawa ne, Dole za a ji tausayin su, to babu wanda ya tsira a hannun waɗannan azzalumai.
Gaskiya ne. To shine in dai har ba za a tsaya a yi abin nan abu ɗaya ba, in za a yi ringa karɓowa mutane, a karɓo mutane.
Allah ya mana maganin
In ba za a karɓo mutane ba, to duk wanda aka kama a ƙyale shi ma ya mutu a gurin.
Shikenan.
Amma a ware, gwamnati ta ware, gwamnatin jiha ta ware, ko wani manya su ware, sai wane da wane, a'a wane in a karɓi da shi, ba za a je a karɓo shi ba, har a yi sakaci a kashe mutum. Sannan wani da an karɓo shi, da an kama shi an shiga daji da shi, kwana ɗaya, biyu, uku, a je a karɓo shi. Gaskiya akwai kuskure a cikin wani harka.
Ba ƙarami ba kuwa.
Ya kamata idan za a yi yaƙin nan da za a yi da 'yan ta'addan nan, mun sha faɗa, ya tsaya a yi da gaske. Harkar nan masu fashin baki sun sha faɗa Cewa kada mu bari harkar nan tafi ƙarfin gwamnati gaba ɗaya. Har yanzu ni na imani ba tafi ƙarfin gwamnati ba.
Ba tafi ba.
Kamar ƙasashen da suka gabata da muka sani, kamar su irin su Cuba da muka yi magana, irin su Ecuador, irin ƙasashe daban-daban a nan Afirka akwai Somalia, wanda 'yan ta'addan Al-Shabab da muke jin labarin su nan, Hajiya Binta, kamar yadda bayanai suka gabata, sun fi ƙarfin gwamnati ma a yanzu.
Ƙwarai, su suke tafiyar da ƙasar.
Kuɗin da suke da shi suke tafiyar da ƙasar, kuɗin da suke da shi gwamnati ba ta da shi.
Gwamnati ba ta da shi.
Ka gani? To kada mu yadda a kai ga wannan matsayin.
Allah ka rufa mana asiri.
Allah kare mu.
Amin ya.
Ya kamata a ɗau mataki lallai kada a kai ga wannan matsayin. A Ecuador fa shugaban ɗan takarar shugaban ƙasa ne fa. Kamar yadda kika ji labarin, muka ji labarin nan.
Sosai.
Ya fito yana campaign, yana yaƙin neman zaɓe, ya hau duro yana magana zai yi maganin 'yan ta'adda, zai yi maganin su waye, suka ce masa ahir kada ya sake maganar su. In ya sake kuma za su kashe shi.
Hasbunallahu wa ni'mal
Shi ko bai fasa ba. Yawo ya sake magana akan su, kafin ya sauko daga duro sun kashe shi.
Sun harbe shi.
Sun kashe shi. To kaga wannan abun idan aka bari abubuwa suka yi ƙarfi, yanzu Bello Turji nan, abin takaici na rasa wanda yake ɗaure a Bello Turji gindi. Bello Turji nan ya zama alaƙaƙai. Kacallan nan, kacallan nan, ni ba zan ce masa Muhammadu ba, ba Muhammadu ba ne, kacalla ne.
Allah zai maganinsa. To ai kacallolin suna da yawa.
A'a, shi wannan kacallan wanda ya kama Rabi. Janar Rabi.
Wallahi.
Suna da ba su fi ƙarfin mutane saboda Allah, kuma 'yan ta'adda ne.
To ai dama baka sani ba. Ɗaukar sunaye suke yi masu muhimmanci waɗanda al'ummar musulmi suke ji da waɗannan sunaye, sun san suna ne mai muhimmanci, su riƙa laƙaba wa kansu.
Eh, don a bata musulmi, a bata a bata mana addinin mu.
To, To.
Eh, to ni abu da nake magana shine in har a ce yau Kacalla ya fi ƙarfin gwamnati, ya fi ƙarfin 'yan sanda, ya fi ƙarfin jami'an tsaro. Kacalla Dogo ya fi ƙarfin jami'an tsaro. Yanzu an ce yau shi Kacalla ya faɗa shi ya kama Rabe, shi ya kashe Rabe, dan dai Rabe kashe shi akai. Babu maganar wani taron maciji ko wani hawan jini ko ciwon sukari.
Kashe shi aka yi. Ina.
Kashe shi suka yi.
Sosai.
To an ce yanzu akwai special forces, sojoji na musamman na sojin Najeriya da suka sauka a jihar Katsina, suke kaiwa farmaki da samame don a yi maganin wannan mutumin.
Haka.
Amma har yanzu ya gagara, an kasa kama shi ma. Har yanzu ban ji labarin an kashe shi ba. An ce dai an kwato waɗannan, an kwato matarsa, an kwato wasu mutane guda uku.
Ita ma matar tasa da suka obari ne suka sake ta ai.
Oh, ba ba kwato ta kai ba.
Ai a bayanin da ta yi A'a. Da suka sake ta ai akwai bayanin yana nan yana yawo a kafar sada zumunta da ta a yanda dai suka ce.
To wannan abun akwai abin da kai shi a cikinsa.
To, sun gaji sun saka tun da sanda aka yi musu.
Turjin nan ni wallahi kin san Allah ni yanzu ni da matashi ne ni, ku ta mazan ɗauka Allah mu tafi sai mun kamo turjin nan wallahi.
A to yanzu ma ai lokaci bai ƙure ba.
A ai na tsufa yanzu.
A baka tsufa ba. Ga Kutama ne yana nan, sai ka ɗauke shi kawai ku tafi Baba Hukuma.
Amma Allah ya akwai takaici.
Ai da ragowar ƙarfi.
Na rasa wanda ya daurewa kuta abin nan a zan ce Kutama.
Allah zai yi maganin sa.
Turji jirgin wallahi.
Lokacin sa ne bai ba.
Ki duba irin shakkiyancin da ya ringa yi fa, irin ta'addancin da ya ringa yi.
Baba Hukuma duk shakiyancin sa ya kai ya kai wannan ba yake da suna Shekau.
Addu'a Allah za mu haɗa da su. Da shi Haka ne.
Yau ina yake?
Shi kuma ƙyale shi akai.
Shine nace yau ina yake shi?
Eh, babu, ya tafi
Babu. To ai lokaci ne, shi ma lokaci ne.
To ai abin da ke ban haushi, idan wannan ya tafi sai kiga an kuma an an yi breeding.
Lokacin sa In Allah sana da rabon shiriwa ya shiryu.
Kina ji?
In kuma ba shi da rabon shiriwa to.
Ina ne Idan aka haifi wani, in wannan ya tafi sai kiga an haifi wani ɗan iska a cikin su.
To.
Yanzu misali kaga ai Turji abin nan waye Shekau ya tafi, sai ga Turji, sai ga Kacalla, sai ga wani daga can ɓangaren Borno ma yan Boko Haram ɗin akwai waɗanda su ma aka haife su yanzu su ma to abu sai ga kamar tsarin ne, wato kamar wani abu ake shiryawa a jabinta, kamar shiri ne abu.
Shekau. Su ma ga su. Allah kai mana magani.
Idan aka yi amfani da wannan, aka yi amfani da wannan, aka cewar an gane, sai a kauda shi kuma sai a kawo wani madadinsa.
Sai a kawo wani haka.
To Turjin ne ya kamata jami'an tsaron Najeriya, dan Allah ku kamo mana Turjiyo, mu ga Turji a hannu, mu ga Kacalla a hannu, a yi musu kisan wulakanci, domin abin da suka yi wa al'ummar musulmi, abin da suka yi wa bata wa musulmi suna, da kuma kashe al'umma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, talaka bayan Allah, wallahi bai kamata a ce an ƙyale su haka ba. Ba maganar shari'a wannan mutanen, kisa na wulakanci kamata a musu wallahi.
Maganin su dama. Wallahi tallahi Allah ya ishe su.
Allah kama da ɗauki.
Amin. Hukumar alhazai mai zaman kanta ta ƙasa na kwanta sanar da kammala jigilar alhazan Najeriya cikin nasara, wanda a jiya Talata 23 kenan jirgin ƙarshe na alhazan jihar Zamfara ya sauka, wanda kuma shine jirgi na ƙarshe da suka yi jigila a wannan shekarar. Sai dai bayan bayyana nasarori da aka samu, kasan ba za a rasa ƙalubale ba. Daga ciki akwai raguwar alhazan Najeriya guda 12 da ke can ƙasa mai tsarki suna kwanci suna karɓar magani sakamakon rashin lafiya.
Haka ne. To kin san wannan ai dan adam ne wannan.
Haka.
Rashin lafiya yana jikin kowa.
Gaskiya.
Kalubale ne gaskiya na rashin lafiya wanda muna fatan Allah ya ba su lafiya.
Amin ya
Su ma Allah mai da su cikin iyalan salami lafiya, cikin ƙoshin lafiya.
Amin ya Rabbi, amin, amin.
Ya ba su lafiya. Alhazan da suka mutu kuma Ubangiji Allah ya gafarta musu.
Amin.
Waɗanda kuma suka kawo dawo gida ƙasashen ba ma Najeriya ba, ƙasashen duniya daban-daban.
Ubangiji Allah ya sa sun yi aikin hajji karɓaɓɓa.
Amin.
Allah ya karɓa, kuma Allah ya sa aikin hajjin da suka yi ya shiga cikin ya tasiri a cikin rayuwarsu wajen gudanar da ibadarsu da sauransu.
Amin, amin.
Sai dai kawai shawarar da za mu bayar, ita hukumar alazai, ita hukumar nan ta zama hukuma ya rigima. Duk shekara sai an ta fama rigingimu, an ta faman kaiwa ruwa rana.
Kowanne kwa idan ya
Kowanne shugaba in ya zo sai an ce yayi kaza, yayi kaza. To ni ina ganin wannan abun kunya ne. Za a ga cewar su Kiristoci suna da irin wannan hukuma wadda take tafiye-tafiye, shirya musu tafiye-tafiye zuwa Isra'ila, amma ba za ka ji an ce yau ana rigima akan wannan ba za ka ji ana rubuta takardun korafi akan shugabannin wannan hukuma ba.
Ina, ni ban taɓa ji ba. Gaskiya ban taɓa ji
Amma mu musulmi yau da zarar an ce yau aikin hajji an naɗa wani, to fa bala'i ya hauka mutumin nan.
Wallahi tallahi.
Sai a yi ta faman rubuce-rubuce, yan jaridu a yi amfani da mu, yan social media a yi amfani da su, a yi ta faman korafi, a yi ta faɗar abubuwan da ba shi kenan ba.
Wallahi. A faɗa abin da ba shi kenan ba.
Wasu mutane suna ɗaukar nauyin su, ana ta maganganu marasa daɗi. Gaskiya ya kamata mu musulmi mu haɗa kanmu. Ba daidai ba ne abubuwan da ake yi. Dama ba zai yi ɗan adam, duk ɗan adam ba zai yi zama tara yake bai cika goma ba.
Dole.
Ba zai yi a ce duk abin da kake yi ya zama to ka shi daidai babu wannan.
Ina.
Mutum da dai mutum ba masumi ba ne. Kai buƙatar a rage wannan rigingimun da Allah tsahirta haka, a ƙyale wannan hukuma ta zauna lafiya, a ƙyale shugabannin nan a ci gaba da shugabancin nan kamar yadda ya kamata. Abdullahi Sale Pakistan ya yi ƙoƙarin sa. Aikin hajjin da ya yi, an yi yadda bayanai suka gabata, an daɗe shekara masu yawa ba aikin hajji mai nasara kamar aikin hajjin da shi Professor Abdullahi Sale Pakistan ya shirya ba. Ya gudanar da aikin hajji ya fi wannan na bana samun nasara.
Sosai.
Domin mun auna mun gani abubuwan da aka yi, nasarorin da aka samu da ya samu, wallahi suna da yawa hajji.
A, ba kaɗan ba.
Kaga wajen ciyarwa, wajen masaukai na alazai da aka samu, an ba su masaukai kusa da harami.
Sosai.
Sun yi aikin haji lafiya, sun gama lafiya, kuma babu korafi. Magunguna, likitoci, an samu likitoci sun kula da abin ɗin Najeriya, alazan Najeriya. Kuma shi Professor Abdullahi Sale Pakistan ya yi ƙoƙari, ba dan ɗan Kano ba ne, muna faɗa ne gaskiyar abin da ya yi. Ya yi ƙoƙari wajen ganin cewar masaukai na alazai, kin ga ba matsala fa, babbar matsala irin ya ce alhaji yau kafin ka zo harami sai kai tafiyar kilomita nawa, sai ka kashe kuɗi mai yawa wajen zuwa harami.
Sai ka kashe Gaskiya da
Kamata ya ce alhaji da kasa da kafa ma zai gangaro daga benansa ya zo harami ya yi sallolinsa na farilla, ka yi asuba, azhar, al'asar, magariba, isha, kai na filfilin ka, kai addu'a cikin sauƙi.
ya shiga Alhamdulillah, an yi cikin nasara ƙwarai.
Ka gani? An yi ƙoƙari. To, muna fatan dai za a kula, kuma kamar yadda muka faɗa ɗin, ɗaukar matakin shine kamata a warware wannan matsalolin. Mu daina yawan zarge-zargen nan. Ma'aikata da ke hukumar, ku daina son zuciya da nuna adawa ga shugabannin nan, ku tsaya ku ƙyale su aiki.
Wallahi tallahi.
Amma saboda son zuciya da ma'aikata ake haɗa kai da wanda kwamishinonin a zo a ce ai kaza, ai ba ai daidai ba, a'a wai kaza, duk kuma son zuciya ne ya jaba na uba.
Wallahi tallahi.
Ya kamata mu nuna kyakkyawan misali musulmi kamar yadda Kiristoci suke yi, ba sa petition, ba sa nuna korafi. Mu ma dan Allah mu ringa haka, in ma da matsaloli mu tsaya mu warware matsalolin a cikin gida dan a warware mu samu ci gaban aikin hajji insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin,
Kuma wanda wannan suka rufe wato shafin ayyukan aikin hajji na shekarar 2026, wanda kuma an ɗora da kuma shirye-shiryen gudanar da shirin aikin hajjin 2027.
sai kuma mai nisan kwana. Dama kin san ai ita Saudiya ma haka take.
Haka.
Ana gama sallama alazai, kai wani lokaci ma kafin a gama Sun ɗora shirye-shiryen hajji ta gaba.
Sai kuma a ɗora. Sun ɗora. To su ma yanzu sun rufe wa shafin wannan shekara, sun kuma buɗe na gaba kenan.
To alhamdulillah.
To Allah ya sa muna da rabo.
Masha Allah. Alhamdulillah. Amin.
A nan bari mu dawo jihar Kano mu ɗauki labari. Na ga muna da ɗan raguwar lokaci. Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya yi kira ga hakimai da dagatai da masu unguwanni a jihar nan da su mai da hankali wajen dasa bishiyoyi a yankunan su domin rage kwararowar hamada.
Wato kin ga a da shekarun baya, musamman lokacin da ake lokacin soja yana mulki, duk shekara sai an ƙaddamar da dashen itatuwa. Duk shekara ƙananan tarayya ta yi, jihohi su yi, ƙananan hukumomi su yi, gundumar masarautu na hakimai su ma da garuruwa, kowa ije yi. Za ki tara akwai jerin itatuwa da aka dasa, za ki ga shekara da shekaru za in kika ba hanyar Kazaure akwai su. A in kika ba hanyar Kaduna akwai su. In kika ba hanyar haka zaki gani su ko ina ras jerin itatuwa ne.
Gaske, akan titi.
To duk irin wannan abin da aka bayani, amma abin mamaki, tun da aka dawo mulkin farar hula 1999 aka daina wannan tsarin gaba
Gaskiya babu. Ai ko daga nan idan ka tashi, misali titin da zai kai ka Zaria, kan titin Zaria zuwa zaka da duk kamar bishiyar maɗaci maɗaci alhai duk babu su yanzu.
Wallahi, na ji haushin Lokacin da ake sare bishiyoyi na kamar Saboda Kano mun yi asara, duk da cewa dai ci gaba aka samu.
Wallahi babu su. Wallahi tallahi. Haka ne.
Amma da yadda za a yi tituna a wasu ɓangarorin ko a yi titin haka, wallahi da an yi.
Sosai. To ai ko yanayin iska.
Kwarai kuwa.
In ka lura a wancan lokaci da yanzu, wala ba ɗaya ba ne ba.
Musamman yanzu da muke fama da ɗumamar yanayin nan.
Wallahi.
Masana sun gaya mana, kuma shi ilimi ne, sun gaya mana illar ɗumamar yanayi, kuma sare itatuwan nan yana daga cikin abin da yake kawo ɗumamar yanayi. Ɗumamar yanayin nan yana jirkita mana damunan mu. Jiga damuna yau da ruwa, gobe ba ruwa, ko ana cikin ruwa kafin damuna ta zo ƙarshe ruwa ya tsaya, ko kiga an samu fari, ko kiga cewar ainihin albarkar ƙasar ta ragu, ko yawan cututtuka, ko to duk wannan rashin bishiyoyin nan da rashin dasa itatuwan nan, wallahi yana taimakawa wajen waɗannan abubuwa. Iskar da muke shaƙa tana jirkita gaba ɗayanta.
Wallahi tallahi.
Zaman to ki ga akwai ƙone-ƙonen abubuwa, ai ta ƙona bola, ai ta ƙona tayoyi, abubuwa, iska tana cakuɗewa, babu bishiyoyin da za su taimaka mana. Duk waɗannan abubuwan, wato akwai ƙalubale babba a cikin su gaskiya.
Yana da kyau dai su yi ɗauki wannan.
Kiran da sarki yayi yayi daidai. Ya kamata jama'a, kowa, ya kamata gwamnati ta dawo da dashen itatuwan nan, a ringa yi daga tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi da garuruwan daga tai, a ringa shiryawa, a ringa ware kuɗi ana shiryawa, ana kula da su, kuma ya zamanto duk wani magidanci akalla ya shuka bishiya guda uku ko guda biyu, ya tabbatar ko guda biyu daga ciki ta kai labari.
To Allah ya sa su Mu ɗau labari na ƙarshe, a yi min afuwa, Malam Yusuf ya shigo, lokacin mu ya zo.
Waɗannan abubuwa zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Aka yi na wasanni.
Ƙetare ne, gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ka ji fa ta miƙa wai buƙatar a hukumance ta fice daga kotun hukumar hukunta manyan laifuka ta duniya, ICC.
To, kin san ita a gurguje, ita harkar nan ta samo asali tun daga ficewar ƙasashen nan guda uku, Nijar, su amma Mali da Burkina Faso, da ficewarsu daga ECOWAS.
A gurguje, cikin minti ɗaya. Daga ECOWAS Burkina
Shine yasa yanzu duk wasu abubuwan ƙasashen nan guda uku suke cire kansu daga wani abubuwan.
suke cire kansu daga ciki.
Amma ni abin da zan ga faɗa a nan, ƙasashen nan su sani cewar a rayuwa a duniya yanzu ba za ka taɓa zama kai kaɗai a duniya ba zai yiwu ba zai yiwu ba, dole sai kana neman taimakon ƙasashen duniya.
Kai kaɗai a ƙashin kanka ba, dole sai da taimakon wasu.
Kana neman, duk da cewa akwai makirce makirce da ƙasashen duniya suke shiryawa ƙasashen mu, amma duk da haka, Binta, kana buƙatar taimakon ƙasashen duniya. Ba daidai ba ne abun da Nijar suke da Kamaru da Nijar da Mali.
Kaga dai a hankali a hankali daga sun bar nan sai su tsallaka nan, sai su cire nan gurin.
A hankali suna mai da kansu sanuwar ware. Suna mai da kansu kan sanuwar ware. Kun fice daga ECOWAS, ka gane ko? Kuma za ku fice daga ICC, duk da cewa ita ICC nan mun yadda akwai abubuwa da ake yi mata da ake yi wani ba daidai ba, amma kuma bai kai ga manyan kungiyoyi ko hukumomi na ƙasashen duniya ku ringa ficewa daga wannan ƙasashen ba.
Wanda ba daidai ba,
Gaskiya ba daidai ba ne. Sannan kuma mun sha faɗa cewar mulkin soja ya ƙare a duniya. Ba daidai ba ne duk wata ƙasa da take mulkin soja yanzu a duniya, bai kamata a ƙyale ta ta ci gaba da mulkin soja ba. Ya kamata ma ni Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi doka.
Mulkin kama karya.
Ba daidai ba ne mulkin soja, ya kamata kai ƙarshe, duk wanda suka yi juyin mulki a yi maganin su.
Wallahi kuwa.
Domin ya kamata demokaradiyya ita ce a bari. Demokaradiyya ita ce, duk da matsalolin demokaradiyya a Afirka, amma Gwara ita sau dubu.
Gwara ita.
Ya sha faɗa na ce ku je wannan ƙasashen, duk wanda bai je Niger, ya je Mali, ya je Burkina Faso, zai ga abubuwa da ba daidai ba. Ko mu a nan Najeriya yanzu misali, ai babban moriyar demokuraɗiyya shi faɗin albarkacin baki.
Sosai.
Muna da dama a faɗa abubuwa da yawa. Me ya kama
Wato da mulkin soja ne yanzu ba za ka zauna
abubuwan da muke faɗan nan, wannan shi ba za mu yi ba, wallahi ba za mu yi ba, ba za mu yi ba. Amma yanzu demokaradiyya ta ba da dama ka faɗa abubuwa na ra'ayinka, ka faɗi shawarwarinka, in dai babu cin mutunci, babu wulakanci, babu walakanta shugabanni, ka faɗa abin da ya kamata a yi, ka soki shugabanni idan ba su yi daidai ba. Wannan abun yana daga cikin abin da Najeriya ta amfana daga mulkin demokaradiyya, wanda a da lokacin da ake mulkin soja ba za ka yi wannan ba. Kuma yanzu a Nijar akwai labarai da ya zo mana, an kama 'yan jaridu da yawa, an kama masu shari'a da yawa saboda sun yi shari'a ba daidai ba wadda ta saba gwamnati. Kaga kenan ai ya ci karo da demokaradiyya. Muna kira da mu a da kawo ƙarshen mulkin soja a duniya. Duk abin da za a yi, hukumomi irin su ECOWAS da AU, African Union, wato ƙungiyar tarayyar Afirka, da ƙungiyoyin irin Majalisar Ɗinkin Duniya, duk yadda za su yi waɗannan ƙasashen a tilasta su lalle su sa lokacin zaɓe da za a yi, a yi zaɓe a ƙasar, farar hula ta dawo.
Demokradiyya ta dawo.
In ma canja uniform za su yi, su sa fararen kaya su yi haka din, amma demokradiyya ta dawo a Nijar da Mali da Burkina Faso.
Da Burkina
Kuma duniya a haramta mulkin soja, ba shi da amfani.
Allah ya sa mu dace.